Gwamnatin jihar Kaduna ta barranta kanta da wani faifan bidiyo da ake yaɗawa kan cewa tana da hannu a lugudan dukan da aka yi wa wani sojan baka ɗan asalin jihar Kano, wato Ɗan Bilki Kwamanda. A faifan bidiyon an tsinkayi wasu muryoyi a bayan fage suna tuhumar Ɗan Bilki Kwamanda kan zargin gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani. Daga bisani kuma suka zane shi da tsumagiya. A lokacin da yake bayar da bahasi, Ɗan Bilki Kwamanda ya ce 'yan sanda ne suka yi masa wannan cin fuska, kuma Sanata Uba Sani ne ke da alhakin hakan. To sai dai cikin gaggawa gwamnatin Kaduna ta musanta hakan a wata zungureriyar takarda da ofishin sakataren yaɗa labaransa Muhammad Lawan ya fitar, kuma suka raba wa manema labarai. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa an jawo hankalinta a kan wani faifan bidiyo da ke yawo a sabbin kafafen sadarwa na zamani, inda aka nuna yadda wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suna zane Ɗan Bilki Kwamanda da bulaliya, sannan kuma hannayensa ɗaure da ankwa. Ana kuma ambato gwamnan jihar Kaduna a cikin bidiyon. Gwamnatin jihar ta Kaduna na bayyana cewa ba ta da hannu a cikin wannan aiki na dabbanci, kuma ba halinta ba ne aikata irin wannan aiki na cin zarafin al'umma. Sannan kuma gwamnatinsu gwamnati ce mai bin doka da oda wacce take girmama 'yancin ɗan adam bisa gaskiya da adalci tun bayan shigar gwamnan cikin ofis a watan Mayun 2023. A cewar gwamnatin, tuni gwamna Uba Sani ya ba da umarnin a gaggauta gudanar da cikakken bincike kan wannan lamari, a kuma tabbatar da an hukunta duk waɗanda aka samu da hannu ciki. Masu nazari kan lamuran siyasa na ganin 'yan adawa ma za su iya shirya wannan al'amari domin ɓata wa gwamnatin ko kuma gwamnan jihar Kaduna suna a idon duniya.